Rahmatullahi barakatu. Wato akwai wani mawaƙi, bayan faɗuwan garin Andalus da ke Spain a hannun Musulmi, yake wata waƙa mai ban sha'awa: "Likulli shay'in idza ma tamma nuqsanu." Duk abin da ya cika ya batse, to sai ya fara zuba. Wato duk abin da ya sama sai ya dawo ya ƙasa. Fala ya garu bi tibil aishi insanu. Kada mutum ya rudu da dama da ya samu. Hiyar duniya hiyar umur, haka al'amarin yake. Kama shahata haduwalun, kamar yadda duk wani wanda ya ɗaukaka, duk wani birni da ya ɗaukaka, duk wani abu da ya bunƙasa, haka abin yake a kan shi. Man sarrahu zamanun sa'atuhu azmanu. Duk wanda duniya ta bashi zuma, wata rana sai ta bashi maɗaci. Duk wanda ta ɗaura, wata rana sai ta sauke shi. Dauda ya samu dama sosai, ya shimfiɗa, ya baza abin nan ɗin shi yadda yake so. To amma kuma abin da Dauda ya kasa ganewa shine kowane abu yana da limit, sannan kuma akwai abin da akan ƙyale shi saboda wani abu. A wa'annan shekarun za a ga da Dauda a waƙoƙin shi za ka convincing ne, yana ƙoƙari ne ya ja hankalin mutane, ya kuma gamsar da su da wa'insu kalmomi. Bayan akwai cin mutuncin, amma kuma akwai kalmomi da ke amfani da su domin gamsar da mutane su so ɗan takarar shi. To amma a wannan shekarun Dauda za ga waƙoƙin shi sun koma tunziri, yana amfani da su ne gurin domin tunzura mutane. Wannan abu nan din ya da waƙoƙin shi ma da program ɗin da yake gaba ɗaya na siyasa, za ga instead of ya jawo ma ɗan takara farin jini, to sai ya jawo ma ɗan takaran baƙin jini. Ina da tabbacin lallai da zai ci gaba da waƙan nan kamar sau biyu ko sau uku, to ina ga shi Jamilun ma zai sauka da kanshi ya ce ya fasa wannan takarar saboda baƙin jinin da zai ja mai a jihar Gombe. Yanzu wannan waƙan ba ta kwana 3 da ba ta kwana 3, ga me zai biyo baya a wurin Gombe. Zai ja ma ɗan takarar ci gaba ne ko kuma zai ja mai bayani? Zai ja ma Pantami ci baya ne shi ma, ko kuma zai ja mai ci gaba ne? Ka bashi kwana 3 kai kallo. Wannan abin da ya faru kenan. Za ka ga rigiman su Dauda da su Barau da Barau Maliya. Barau Maliya ya neman maka shi mafita ne, ya ga alaman Dauda duk wanda ya raba yanzu za ga abin, za ga kullum baya wannan mutumin yake yi, yana tunzura mutanen shi ne. Da haka shi yasa ya je ma makabarta na matattun mawaka, ya je tono mawaki wanda shi waƙan ma yana yi, shi bai san abin da yake cewa balantana mutane su fahimta. Amma duk da haka ana jin waƙoƙin shi, ana bin shi saboda ba su da option. Dauda duk programs ɗin shi yanzu in ka lura, duk abin da yake yanzu za ga kowane tunzura mutane ne. Kuma su ma 'yan siyasan ɗan APC ne kaman ba su lura ba. Yanzu instead of ja musu farin jini, ƙara tunzura mutane ke yi. Yanzu Allah ka saurari wannan abin da ya ma 'yan uwan shi 'yan Kannywood.
Ya al'ummar ƙasa! Ya al'ummar ƙasa! Ga kira! Ga kira! Da babban murya! Da babban murya! Ya zama wajibi!
Wani mai sana'a da san an sa shi wani aikin dole.
Wani ɗan Kannywood! Ya fito ya tallata gwamnatin Bola Tinubu. Wannan wajibi ne.
To wannan kaga a nan gurin yanzu kira ake ko tunzura sauran mutane ake yi. Mutumin da yana da shekara 40 da haƙoran shi a bakin shi, ba ka kake ba shi ci ba, ba kake sha ba, kuma kana gaya mai irin wayannan maganin, tsakanin da Allah kana jawo shi jikinka ne ko kana kore shi ne? Don haka an dai samu damuwa, ya kamata a ƙara yin nazari Dauda, a ga kuma wani hanya za a bullo.